Ba a taɓa samun wani shugaba ba wanda ya jagoranci wannan jam'iyyar APC a wannan mataki na jihar Zamfara ya kawo mata abubuwan alkhairai wanda ya kai mai girma shugaban jam'iyyar APC na yanzu, wato Honorable Tukur Umar Dan Fulani Mai Katako. Zai gano maku a shugaban jam'iyyar APC shine mutum na farko wanda ya fara raba mota kwara 41 a rana ɗaya, kuma ya raba babura sama ga guda 200 domin ga 'ya'yan jam'iyyar APC ta wannan jihar Zamfara. Kuma shugaban wannan jam'iyya ya sai ma wasu mutane gidaje, kuma ya ba wasu jari, kuma ya ɗauki nauyin karatun wasu, duk a cikin wannan mulki nasa na shugaban jam'iyyar APC ta jihar Zamfara.
Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. A sunana Honorable Sani Garba Gusau, wanda aka fi sani da Sani Bigi.
A Sani Bigi.
Na'am.
A duk mai bibiyar kafafen sada zumunta, a fuskar ka ba ɓoyayya wace a gare shi. Domin kakan hito da dama, kakan yi sharhi musamman a lamuran da shahi a siyasa. Siyasan ma a jam'iyyar ku ta APC. A kwana biyu da sun kauce mun ga an ma ta'annati ga mota ka, me faru?
To, auzu billahi minash shaitanir ya jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A kwanakin baya gaskiya akwai wasu ɓata gari waɗanda suka zo har cikin gida, suka kwakwale man mota, suka cire mata komai, wayarin, tayu da dukkaninsu, waɗanda mahassada ne, wasu 'yan jin zafi ne saboda hassada. Motar da mai girma shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara, Honorable Tukur Umar Dan Fulani Mai Katako Gusau, a Jarman Zamfara na farko, ya bani. To alhaƙiƙanin gaskiya ina zagaya da ita, don ma aiki nake da ita, ina neman abinci gare ta. To kwanakin baya na ɗan aje ta, ko da ni dawo sai nika isko duk an mata tu'annati, duka an ciccire mata abubuwa da dama a jikinta. Wannan abu bai man daɗi ba, wanda duniya ma zan ce ta gani irin yadda suka yi tu'annati suka lalata min wannan mota. A ɗaya daga cikin wasu masoya mai gidana Honorable Tukur Umar Dan Fulani Mai Katako Gusau, suka yi huɓɓasa, suka ce wannan motar in kai ta wurin gyara, a yi lissafi ko nawa za ta ci, kuma za su biya. Akwai wani masoyin mai gidana kuma darakta ne media a gidan siyasar jagora Abdulaziz Yari Abubakar, waton Almansir Garba Gusau, wanda shi ne ya ɗauki nauyin gyara wannan mota, wadda take yanke ya ba da umarni a kai ta har garin Kaduna domin a gyara wannan mota. Kuma nan take aka ɗauki wannan mota aka isa da ita garin Kaduna. Kuma yanzu haka da nake magana da kai, mota kusan ma in ce maka an gyara ta, domin henti kawai ya rage ma wannan mota. Wannan bawan Allah shi ya hubbasa domin ganin cewa ya gyara wannan mota, kuma ina godiya sosai gare shi. Allah Ubangiji ya saka mashi da mafificin alkhairi. Kuma wannan ƙungiya da ke jagoranci ta CWC, ina amfani da wannan dama in roƙi Allah Subhanahu wata'ala ya haɗa kan wa'annan 'ya'ya na wannan ƙungiya na CWC a wannan jiha tamu ta Zamfara, wadda shi shugaba Almansur Garba Almajar yake wakilta tare da sakataren shi Alhaji Buhari Garkuwa. Dukkaninsu ina godiya ƙwarai da gaske domin sun yi namijin ƙoƙari ganin cewa sun gyara min wannan mota, kuma ina godiya, Allah saka musu da mafificin alkhairi.
A duk wanda ya san ka a jihar Zamfara, kana ɗaya daga cikin yaran a shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara, a wanda kuma gashi yanzu kwanaki sun matso na sauya shugabanci, ko kuma a lokacin da an ka ɗibar masu ya ƙare. Mutane da dama sun shigo suna nuna suna son shugabancin wannan jam'iyya. A to ku Shi kenan an yi an ƙare ko kuma dai za a ƙara hitowa takara?
Alhamdulillahi, kamar yadda ka sani, Mai Biredi TV, jagoranci irin na jam'iyyar APC a jihar Zamfara, ba a taɓa samun wani shugaba ba wanda ya jagoranci wannan jam'iyyar APC a wannan mataki na jihar Zamfara ya kawo mata abubuwan alkhairai wanda ya kai mai girma shugaban jam'iyyar APC na yanzu, wato Honorable Tukur Umar Dan Fulani Mai Katako Gusau. Alhamdulillahi, jagorancin shi a al'umma sun amfana sosai da sosai, domin ina ganin alhakikanin gaskiya, baya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, babu wanda ya san menene Honorable Tukur Umar Dan Fulani Mai Katako Gusau ya yi a cikin wannan mulki nashi na wannan jam'iyya ba. Hasali ma, idan idon ku zai gano maku, a shugaban jam'iyyar APC shine mutum na farko wanda ya fara raba mota kwara 41 a rana ɗaya, kuma ya raba babura sama ga guda 200 domin ga 'ya'yan jam'iyyar APC ta wannan jihar Zamfara. Kuma shugaban wannan jam'iyya ya sai ma wasu mutane gidaje, kuma ya ba wasu jari, kuma ya ɗauki nauyin karatun wasu, duk a cikin wannan mulki nasa na shugaban jam'iyyar APC ta jihar Zamfara. Wannan shugaba ya yi ƙoƙarin samar ma matasa aikin yi, inda a wannan mulki nasa kowa ya san ana ba da kwata ta shugabanci da mutum ke yi, a baka ɗan sanda, immigration, customs, civil defense. To wannan shugaban jam'iyya tamu ta APC ya yi iyaka ƙoƙarinsa, ya samar ma matasa aikin soja, ya samar ma matasa civil defense, ya samar ma matasa immigration, waɗanda yanzu haka suna kan aiki. Babu shakka jagoranci irin na shugaban jam'iyyar APC ta jihar Zamfara, sai dai mu ce Allah ya maimaita mana, Allah kuma ya ƙara ba shi nasara a gaba, ya zanto shine shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara domin ya ɗaura daga inda ya tsaya.
A mutane na koke, musamman 'ya'yan jam'iyyar APC, a cewa kusan tun da an ka haɗa zaɓe ya haɗa ina shi ina shi ya bar jihar Zamfara. A ku a matsayin ku na makusanta ne, menene gaskiya wannan magana?
Ai wannan kowa ya san labarin ƙanzon kurege ne wannan. Ai shugaban jam'iyyar APC ta jihar Zamfara, ina gaya maka, babu wani shugaba wanda ina ka tashi taimakon al'umma, ina za ka taimakon al'umma. Shugaban jam'iyyar APC ɗaya kai ya shigo wannan gari namu na Gusau a gane da cewa ga wani mai riƙe da mukamin siyasa ya shigo a wannan jiha tamu ta Zamfara. Domin duk shugaban jam'iyyar APC ya shigo a wannan jiha tamu ta Gusau, ta Zamfara, a mahaifarsa a nan garin Gusau, to kai ba sai an faɗa ma ba, za ka ga mutane sama ga 2,000 ko 3 suna ƙofar gidan shi suna jira ya ba su dama su shigo ya gana da su, wasu a saya masu da abubuwan da za su je su yi cefanen gidajensu, wasu kuma a masu hidimomi irin na aure, wasu a masu hidimomi irin na suna, wasu a masu hidimomi irin na buga rafta kwano ɗakin su da dai sauransu. Shugaban jam'iyyar APC ko baya gari, alkhairin suna zuwa hannun mutane domin yana da mataimaka na musamman waɗanda suke taimakon al'umma ba dare ba rana, kuma shugaban jam'iyyar APC ya sa su, kuma shi yake ba da abun hannun shi domin a taimaki waɗannan al'umma. Kaga babu shakka wannan shugaba, shugaba ne wanda ya iya salon mulki kuma yake taimakon al'ummar da yake mulka.
Yawanci akan ganka a siyasan matasa, kuma akan ga duk abin da shafi matasa kana gaba-gaba. Gashi an fara samun 'yan takarkari na neman shugabancin matasa na jam'iyyar APC a jihar Zamfara. Kai za ka sai fam ka yi takara ko kuma akwai wanda za a mara wa baya?
To alhamdulillahi, kasancewa wannan jam'iyya tamu ta APC mai albarka tana da ɗimbin magoya baya kuma tana da masoya a wannan jiha tamu ta Zamfara. Babu shakka mun ga kamun luddayin wasu shugabanni waɗanda suka mulke mu a tsawon wasu shekaru da dama. To a wannan gaba muna son a ba mu dama domin mu ma a gwada matasa. Ina da wani jigo kuma abokina ne dan gwagwarmaya, wato Honorable Ajakaya, ya fito wannan takara ta youth leader na jihar Zamfara, kuma ina fata Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bashi wannan. Ina kira ga jagororinmu, musamman mai girma jagora Abdulaziz Yari Abubakar Shattima Mafara, waton da shi da mai girma minista, don Allah su dubi wannan abu da ido biyu. Ajakaya mutum ne haziki mai amana, kuma Ajakaya yana da mutunta al'umma. Don haka ina kira da waɗannan jagorori, don Allah don Annabi su dubi yiwuwa Duk mai yiwuwa su ba mu dama mu ma wannan karon. Akwai Honorable Ajaka ya fito takarar wannan kujera ta youth leader a wannan jiha tamu ta Zamfara. Don Allah don Annabi a taimaka a bamu mu ma a gwada mu wannan shekara in Allah ya yarda.
A yawanci mutum kan fito takara ne saboda wani abin alheri da yamma al'umma ko kuma jajircewa ta yadda ake gani. Akwai wata jajircewa da ka sani ga shi wannan ɗan takara naka wanda haka ke neman a jam'iyyar APC ta tsayar da shi takarar shugabancin matasanta?
A gaskiya wallahi Ajaka yana da amana. Ni kaina ni sani, domin idan aka ce ma mutum mai amana to an gama komi. Kuma yadda an ka bashi raba matasa haka zai bashi ya raba matasa. Ni alkhairin shi guda ni sani, amana. Domin duk abin da an ka ce za a ba Ajaka shi ya baka, to naira ka 10 ba ta ciwon kai, zai kawo saƙon nan gare ka ba tare da shan kai ba. Wannan shine yaƙini na wanda na ga cewa idan Allah Subhanahu wata'ala ya sa an bashi wannan dama, to bana kakanmu ta yanke saƙa, matasa su zauna su yi bacci da ido biyu domin haƙoƙansu za su zo a hannunsu in Allah ya yarda.
Menene kiranka ga jagororin jam'iyyar APC a jihar Zamfara?
To jagororinmu, ina ƙara kira hawa yau ku yi tsaye domin ganin cewa kun haɗa kanmu mu 'ya'yan jam'iyyar APC, domin mu kowa san mu ya san mu a teburin mai shayi ne, kuma kowa san mu ya san wadda muke yi. Mu ne ke kare mutuncin ku ba dare ba rana. Muna wannan gari na Gusau domin kare mutuncin ku kuma da yaɗa muku manuhohi. To tsakani da Allah da Annabi, kira na gare ku, ku yi tsaye tsayin daka domin ku san da cewa matasa sun fito wasu sabbin huskoki kuma suna neman wasu kujeri daban-daban. To don Allah don Annabi, wannan karon ku tsaya ku kyautata mana adalci. Mu ma ya zanto mu ne manyan gobe kamar yadda kuka sani, mu ma ya zanto mu wasu ke muna fata alkhairi, wadda yadda kun ka zamo mu ma muna son namu daga ciki su ma su zamo.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.